عفوا أخي.
يا مسلما أهوى ولا يهواني، قلبي بكى متسائلا عن إخوة الإيمان.
Dukan yabo da godiya da kirari da jinjina sun tabbata ga Allah Subhanahu wa Ta'ala maɗaukakin sarki, muna gode masa, muna neman taimakonsa da agajinsa da kiyayewarsa. Wanda Allah Ta'ala ya shiryar da shi shine shiryayye, Allah Ta'ala ya shiryar da mu tafarkinsa madaidaici. Wanda Allah Ta'ala ya ɓatar da shi babu mai iya shiryar da shi. Salatin Allah da ɗaukaka da aminci marasa iyaka su tabbata a bisa manzansa Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, cikamakin annabawa, shugaban manzanni, wanda Allah Ta'ala ya aiko shi domin ya zama rahama ga talikai, da iyalan gidansa masu daraja, da sahabbansa yardaddun Allah, da duka waɗanda suka bi tafarkinsu da kyautatawa har ya zuwa ranar sakamako. Masu sauraronmu a cikin wannan shiri, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Wannan mako za mu ba da tarihin Abdullahi ɗan Mas'ud. Abdullahi ɗan Mas'ud yana cikin manyan sahabban manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam wanda suka shahara kuma sanannu. Akwai sahabbai da yawa masu suna Abdullah, har ma a cikin babban littafin nan mai suna Al-Isaba fi Tamyiz Sahaba na babban malamin nan mai suna Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani ya kawo tarihin sahabbai masu suna Abdullah guda 609, waɗanda kuma suke da suna Ubaidullah ya kawo tarihin 36. Abdullahi ɗan Mas'ud akwai tarihinsa mai faɗi a cikin waɗannan manyan littattafai, kamar Tarihul Islam na Imam Zahabi cikin juz'i na 2 shafi na 24, da Al-Isaba fi Tamyiz Sahaba juz'i na 7 shafi na 209, da Al-Isti'ab fi Ma'rifati Ashab na Ibn Abdulbarr juz'i na 7 shafi na 20, da kuma Usdul Gaba da Tabaqatu Ibn Sa'ad, Tabaqatu Khalifa, Hilyatul Auliya, Tahzibut Tahdhib da Tabaqatul Qurra. Duka waɗannan sun kawo cikakken tarihin Abdullahi ɗan Mas'ud. Abdullahi ɗan Mas'ud yana cikin manyan sahabbai masu daraja ta ɗaya. Ya musulunta tun a farko, har yana gaya mana cewa shine na shida a wajen shiga addinin Musulunci. Ya yi hijira guda biyu, da shi aka yi hijira zuwa Habasha, da kuma shi aka yi hijira zuwa Madina bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma yana cikin manyan sahabbai da ake kiransu masu alƙibla biyu, wato yana cikin waɗanda suka yi sallah lokacin ana kallon Baitul Maqdis da kuma waɗanda suka yi kai sallah lokacin ana kallon Ka'aba, wato yana cikin ashabul qiblataini wanda sun yi sallah a Baitul Maqdis, sun kalli Baitul Maqdis sun yi sallah, kuma sun kalli Ka'aba sun yi sallah. Ya je Badar, daka yana cikin waɗanda suka je yaƙin Badar. Dukkan falalar da Allah Ta'ala ya saukar game da waɗanda suka yaƙin Badar shi ma yana ciki. Ya je dukkan yaƙuƙuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ya lizimci zama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a dukkan rayuwarsa. Shi ne mai kula da takalman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tsaya, shi yake cire mata takalma ya riƙe a hannunsa. In kuma zai tashi, yake kawo takalman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sa masa. Abdullahi dan Mas'ud sunan mahaifinsa Mas'ud, kuma ya rasu tun a zamanin jahiliya. Ana masa alkunya da Abu Abdurrahman. Ya ruwaito abubuwa masu yawa daga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Sannan yana cikin manyan alaramomi, wato masana Alƙur'ani da tafsiri. Yana cikin, ya ce da kansa yake ba mu labari cewa ya haddace surori 70 daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga cikin sura 114 da yake cikin Alƙur'ani. Matarsa Zainab tana cikin manyan mata waɗanda suka shahara a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ana kiranta Zainab Athaqafiyya. Tana cikin mata sahabbai kuma masu dukiya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya haɗa su ‘yan uwantaka kafin hijira da Az-Zubair bin Awwam. Suna yin abota tare, duk harkokinsu na addini tare suke gabatarwa. Bayan hijira kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya haɗa shi abota da Sa'ad bin Mu'az, ɗaya daga cikin manyan jagororin wato a Madina. Abu Musa al-Ash'ari ya ce lokacin da muka zo daga ƙasar Yaman, ni da ɗan uwana mun ɗauka Abdullahi ɗan Mas'ud yana cikin iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda yawan shige da fice da muka ga yana yi a gidan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Bukhari da Muslim sun rawaito hadisi mai lamba ta wanda shi Abdullahi dan Mas'ud iya hadisan da aka rawaito da gare shi duka Bukhari da Muslim sun rawaito guda 64.
Bukhari shi kaɗai ya ruwaito 21, Muslim shi kaɗai ya ruwaito 35. A cikin Musnad na Baƙi kuma akwai adadin hadisai guda 148 wanda duka a ruwaito su ne daga Abdullahi ɗan Mas'ud. Abdullahi ɗan Mas'ud yana cikin mutane waɗanda Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama ya ce wanda yake so ya karanta Alƙur'ani ɗanyensa kamar yanzu aka saukar da shi, to ya yi karatu irin ƙira'a Abdullahi ɗan Mas'ud. Abdullahi ɗan Mas'ud mutum ne wada kuma siriri, mai taushin hali, mai kaifin ƙwaƙwalwa, yana yawan sa kaya farare, yana yawan sanya turare, mutum ne mai tsafta, mai kwalliya. Yana cikin mutum huɗu waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a karɓi Alƙur'ani a gunsu. Abdullahi ɗan Mas'ud ya ce lokacin ina matashi, ina yin sana'a kiyo ga Uqbatu bin Abi Mu'ayt. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo zai wuce shi da Sayyidina Abubakar, sai suka buƙaci na ba su madara. Sai na ce ai wannan kiwo ne aka bani, kuma ni amintacce ne kan ba zan sarrafa wani abu ba sai da izinin mai abin. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ta nuna mana wacce ba ta da nono. Sai nuna musu wata dabba wacce ba ta da nono lokacin. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shafa hantsarta, sai ga nono ya taru, suka tatsa suka sha. Wannan karama da mu'ujiza da ta bayyana ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Abdullahi dan Mas'ud ya ce yana daga cikin abin da ya jawo hankalinsa zuwa ga karɓar addinin musulunci. Shine wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake ce masa ya karanta masa Alƙur'ani. Sai ce ya Rasulallah, yaya zan karanta maka Alƙur'ani bayan Alƙur'anin kai ake saukarwa? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ina so in dinga jinsa daga wajen wani na, wato ina so in ji wani yana karantawa. Da haka Abdullahi dan Mas'ud ya zauna ya fara karanta Suratun Nisa, yayi ta tafiya, yayi ta tafiya, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana saurare. Har sai da ya zo wajen da Allah ta'ala yake cewa fa kaifa iza ji'ina min kulli ummatin bi shahidin wa ji'ina bika ala ha'ula'i shahida. Yace sai ya ga wato idanuwan Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama suna zubar da hawaye. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce masa hasbuka, ya ishe ka haka. Kun ga wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama zai sa shi ya karatu ya saurara, to wannan akalla dai ya samu abubuwa guda uku. Na farko ya nuna darajarsa a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama. Na biyu ya nuna ƙarfin tilawarsa. Na uku kuma ya nuna saninsa ga Alƙur'ani. Abdullahi ɗan Mas'ud yana cewa wallahi alladhi la ilaha ghairuhu ma nazalat ayatun min kitabillah illa wa ana a'lamu aina nazalat wa fi ma nazalat walau a'lamu ahadan a'lamu minni bi kitabillah tablughuhu al-mataya aw tablughuhu al-ibl la rakibtu ilayhi. Yace na rantse da Allah subhanahu wa ta'ala wanda ba wanda ya cancanci bauta da gaskiya sai shi, babu wata aya da ta sauka ta Alƙur'ani face ni ne na san inda ta sauka da kuma akan wa ta sauka kuma a wani guri ta sauka. Wallahi da na san akwai wani mutum ƙwaya ɗaya a faɗin duniya wanda ya fi ni sanin littafin Allah, kuma a ce in ka hau raƙumi zai kai ka gurinsa, ya ce wallahi da na hau abin hawan nan na je gurinsa ko wane ne. Wato wannan ba yana alfahari ko yana nuna takama ba ne, yana nuna dai irin yadda shi ya tsaya wajen Alƙur'ani da kuma yadda ya haddace Alƙur'ani da yadda ya ƙware a wajen tafsirin Alƙur'ani. Ya ishe mu daraja Abdullahi ɗan Mas'ud cewa Abdullahi ɗan Abbas yana cikin manyan almajiransa, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya masa addu'a cewa Allah ta'ala ya fahimtar da shi Alƙur'ani. Haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba shi shaida tunda ya sa shi cikin mutum huɗu da ya ce a koyi Alƙur'ani daga gurinsu. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa man ahabba an yaqra alqur'ana ghaddan kama unzil falyaqra qira'ata ibn Ummi Abd. Yace wanda yake son ya karanta Alƙur'ani ɗanyensa da ɗumi-ɗuminsa kamar yadda aka saukar da shi, to yayi karatun ɗan Ummi Abd, sunan mahaifiyarsa Ummu Abdullah, wato shine ake kiranta Ummu Abd.
أتراهم قد ألجموا فارتاع كل لساني، أتراهم قد خدروا عن سمع كل بيان، أتراهم قد.
Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya umarci Abdullahi dan Mas'ud ya hau bishiya ya tsinko wani abu. Saboda gajartarsa sai ƙaurinsa ya bayyana, sai sahabbai suka yi dariya, saboda wada mafi yawa akan masa dariya an ga ƙaurinsa saboda bai da tsawo. Sai sahabbai suka yi dariya. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ƙaurin Abdullahi dan Mas'ud kuke yi wa dariya?
Na rantse da Allah, ƙwaurin Abdullahi ɗan Mas'udi ya fi dutsen Uhud nauyi a sikeli ranar alkiyama. Wato abin ba gangar jiki ce kawai ba, matsayi da girma da daraja da yake da ita a wajen Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wallahi ƙwaurin Abdullahi ɗan Mas'udu ya fi dutsen Uhudu nauyi a sikeli ranar alkiyama. Wanda suka je Madina sun ga dutsen Uhudu, wanda dutsen Uhudu aƙalla ya kai mita 120 a tsawonsa, faɗinsa kuma zai kai kilomita 7. To Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce da za a ɗauki wannan a ɗora shi a sikeli, a ɗauko ƙafafuwan Abdullahi ɗan Mas'udu a ɗora a sikeli, to sai ƙafafuwan Abdullahi ɗan Mas'udu sun rinjayi wannan ƙaton dutse, saboda wannan nauyi ne kawai, wannan ko nauyi ne na imani da kuma san Allah da manzansa da kuma addinin Musulunci. Wannan hadisi Imam Ahmad da Ibn Sa'ad da Abu Nu'aym da Abu Ya'la da Tabarani suka rawaito shi da sanadi ingantacce. Abdullahi ɗan Mas'ud ya rasu a Madina shekara ta 32, an binne shi a Baqi'a yana da shekara 67. Ya yi wasiya lokacin wafatinsa cewa Az-Zubair bin Awwam, ɗaya daga cikin al'asharatu al-mubashsharuna bil janna, ya ce ya yi masa sallah. So da aka yi masa sallah aka binne shi, Allah ta'ala ya ƙara yaddarsa a gare shi. Sai mutum na biyu shine Abdullahi ɗan Abbas. Duk sanda aka ambaci Abdullahi ɗan Mas'udu, mafi yawa akan biyo baya da Abdullahi ɗan Abbas. Domin akwai Abdullahi Abdullahi waɗanda suka shahara su biyar, wanda aka fi sani a zamanin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Duk da yake mun ce sahabbai masu suna Abdullahi sun kai mutum 609, amma guda biyar suka fi shahara. Wani sunan nasa ya ɓace, alkunya ta rufe shi, kamar Sayyidina Abubakar, sunansa Abdullahi bin Uthman, shi ma babansa alkunyarsa ta ɓoye sunansa. Yanzu da za ka tambayi wani ka ce a cikin sahabbai wane ne Abdullahi bin Uthman, ba kowa ne zai iya baka amsa ba, amma ana nufin Sayyidina Abubakar bin Abi Quhafa, saboda shi ya shahara da Abubakar hatta danne alkunyarsa ta danne sunansa. Shi ma mahaifinsa ya shahara da Abi Quhafa har an fi saninsa da Abi Quhafa ɗin fiye da Uthman. To shi Abdullahi ɗan Mas'ud su biyar ne waɗanda suka shahara da Abdullahi, hamma in an ce Abdullahi mafi yawa ba a wuce su. Akwai Abdullahi bin Amr bin al-As, akwai Abdullahi bin Zubair, akwai Abdullahi bin Umar, akwai Abdullahi bin Abbas, akwai kuma Abdullahi bin Mas'ud. Su waɗancan guda huɗu a Badila, su sahabbai ne dukansu, ‘'ya'yan sahabbai, kowannensu sahabi ne kuma babansa ma sahabi ne. Kamar shi Abdullahi bin Abbas, Abbas ɗin sahabi ne, Abdullahi shi ma sahabi ne. Abdullahi bin Umar, Abdullahi sahabi ne, shi ma babansa Umar sahabi ne. Abdullahi bin Amr bin al-As, Amr bin al-As sahabi ne, ɗansa Abdullahi ma sahabi ne. Hakanan kuma Abdullahi bin Zubair bin Awwam, Az-Zubair bin Awwam sahabi ne, kuma gashi shi ma ɗansa Abdullahi sahabi ne. To shi Abdullahi ɗan Mas'ud yana cikin manya, don haka su kamar ƙanana ne, kamar matasa ne a lokacin. Abdullahi bin Abbas ɗan Abdul Muttalib ɗan Hashim. Da haka shi Abdullahi ɗan Abbas ya haɗa darajoji guda uku. Gashi sahabi babba na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma gashi ahlul baiti, domin sun haɗa nasaba da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ɗan ammin annabi ne sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Da haka matsayin Abdullahi bin Abbas kamar ƙani yake ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin mahaifinsa ammi yake ga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama, wato wa yake ko ƙani ga mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da haka ya haɗa wannan. Sannan na uku gashi babban malami masanin Alkur'ani. Allah ta'ala ya ba wa Abdullahi bin Abbas sanin tafsiri, ya ba shi hikima, ya ba shi fasaha, ya ba shi ƙwazo. Abdullahi ɗan Abbas sunan mahaifiyarsa Ummul Fadli, ana mata alkunya da Ummul Fadli, ‘yar uwar Ummul Muminina ce Maimuna, amma sunanta Lubabatu bintul Haris al-Hilaliya. Lubabatu bintul Haris al-Hilaliya ita ta haifi Abdullahi bin Mas'ud, Abdullahi bin Abbas. Yana da ‘ya'ya guda bakwai shi Abdullahi ɗan Abbas, akwai Al-Abbas, akwai Aliyu, akwai Al-Fadlu, akwai Muhammadun, akwai Ubaidullah, akwai Lubabatu, wato ya sa wa ‘yarsa kenan sunan mahaifiyarsa, akwai kuma Asma'u. Wannan su ne ‘ya'yansa guda bakwai, maza guda biyar, mata guda biyu. An haifi Abdullahi bin Abbas kafin hijira da shekara 3. Ya zama tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tsawon wata 30, domin ba su samu daman yin hijira shi da mahaifiyarsa ba har sai a lokacin fatahu Makka.
A lokacin ne suka yi hijira suka dawo Madina. Kuma ya daɗe da musulunta kafin wannan lokacin, duk da yake yana yaro ƙarami. Sun yi hijira shi da mahaifinsa a fatahu Makka. Ya yi karatu a wajen manyan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda suka ƙware a wajen harkar ilimi, kamar Sayyidina Umar da Sayyidina Ali da Sayyidina Mu'az da mahaifinsa Abbas da Abdurrahman bin Auf da Abu Sufyan da Abu Zarr Gifari da Ubay bin Ka'ab da Zaidu bin Thabit, wato sakatare general na majalisa Annabi sallallahu alaihi wasallama, ƙwararren marubuci wanda kuma ya jagoranci kwamitin haɗa Alƙur'ani a lokacin Sayyidina Abubakar. To yana cikin malaman Abdullahi bin Abbas. Har lokacin da yake zuwa ƙofar gidansa ɗaukan karatu, sai shi Zaidu bin Thabit yake ce masa, ya kana ahli baitin Annabi sallallahu alaihi wasallama za ka dinga zuwa ƙofar gidana ɗaukan karatu? Ka aiko min mana ni in zo gidanka in koya ma karatu. Sai Abdullahi ɗan Abbas ya ce, to ai ne haka ban girmama ilimi ba, shi ilimi ana zuwan masa ne ba shi yake zuwa ba. Malami ya kamata a tashi a je gurinsa a ɗauki ilimi. Kuma in ya zo ƙofar gidan Zaidu bin Thabit baya cewa ai sallama da shi, sai ya zauna har sai lokacin da ya fito. Sai ya fito ya ta faɗa ya ce, ya baka aika ka ce in fito ba? Ya ce ai ba a yi wa malami haka. Duk mai son ilimin sa yayi albarka to sai ya mutunta, ya darajta, ya yi ladabi ga malamin da yake ɗaukan ilimi a gurinsa. To da haka ne Abdullahi bin Abbas ya tara ilimi mai yawan gaske. Ya yi karatun Alƙur'ani a wajen waɗannan manyan sahabbai masana Ƙur'ani guda biyu, Ubay bin Ka'ab da Zaid bin Sabit. Ikrama ya ruwaito daga Abdullahi ɗan Abbas ya ce, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wata rana ya shafi kaina, ya min addu'a Allah ya sanar da ni hikima da kuma fassara Alƙur'ani. Bukhari da Imamu Tirmizi da Ibn Majah da Ad-Dabrani suka rawaito wannan hadisi da sanadi ingantacce. Abdullahi bin Abbas ya rawaito hadisi 1660 daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yana cikin mutum bakwai da suka fi kowa yawan rawaito hadisai. Bukhari da Muslim sun yi ittifaƙi akan hadisai 75 wanda Abdullahi ɗan Abbas ya rawaito. Bukhari shi kaɗai kuma ya rawaito hadisi 120. Muslim kuma shi kaɗai ya rawaito hadisi 9. Abdullahi ɗan Abbas ya rasu a Ta'if shekara ta 68 ko 67, yana da shekara 71 a duniya. A ƙarshen rayuwar Abdullahi ɗan Abbas ya samu makanta, don haka sai dinga ba da ilimi a matsayin wato ƙwaƙwalwarsa ce take aiki da zuciyarsa lokacin idonsa baya gani. Har yana faɗan wasu baituka guda biyu bayan makancewarsa, yana cewa in ya akhuzillahu min ainayya nurahuma fa fi lisani wa qalbi minhuma nuru qalbi zakiyun wa aqli ghairu zi dakhalin wa fi fami sarimun kasayfi ma'thuru. Ice idan Allah ta'ala ya karɓi hasken idona guda biyu, to ina da wasu hasken guda biyu, akwai haske akan harshe na na iya bayani, akwai kuma haske a zuciyata na fahimta. Zuciyata wayayya ce, hankalina kuma babu ruɗu a cikinsa, sannan a bakina akwai takobi mai kaifi ga yawa jini na wuce. Wato yana gaya mana ɗauke idonsa da Allah ta'ala yi wani abu ne na jarrabawa daga Allah ta'ala, amma wannan bai hana ko bai shafi harkar ilimin da ya haddace a kansa ba da kuma fasahar da Allah ta'ala ya bashi a baki ba. Dama Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama ya gaya mana duk wanda Allah ya jarabce shi da rasa idanuwansa guda biyu, ya haƙuri ya mai da al'amari zuwa ga Allah, to Allah zai musanya masa da shiga aljanna sakamakon rasa idanuwansa guda biyu. Abdullahi ɗan Abbas ya tara ilimi mai ɗimbin yawa na Alƙur'ani da hadithi, har ma ana ce maka idan tafsiri ya zo daga manyan almajiran Abdullahi ɗan Abbas irin su Mujahid, irin su Ikrama, irin su Tawus, to idan tafsiri ya zo ma'asur daga waɗannan manyan wato almajiran Abdullahi ɗan Abbas, to ya ishe ka tafsiri. Malamai sun ce tafsiri dole ne wanda zai tafsiri sai ya ɗauka so ɗaya daga cikin shida. Wato tafsiri baya fita daga ɗaya daga cikin shida. Na farko tafsirin Qur'ani bil Qur'an, na biyu tafsirin Qur'ani bis sunna, na uku tafsirin Qur'ani bi aqwalis sahaba, na huɗu tafsirin Qur'ani bi aqwalit tabi'in, na biyar tafsirin Qur'ani bil lugha al arabiyya, na shida tafsirin Qur'ani bil ra'ayi wal ijtihad. Wato ko dai a fassara Qur'ani da Qur'ani, ko a fassara Qur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma a fassara Alƙur'ani da maganganun sahabbai, ko a fassara Alƙur'ani da maganganun manyan malaman tabi'ai, ko kuma a fassara Alƙur'ani ta Ta hanyar komawa cikin tsagwaron harshen Larabci ko kuma a fassara Alƙur'ani da ijtihadi da kuma gwargwadon fahimta. To a nan ne shi ra'ayin malamai suka kasa shi uku: akwai ar-ra'ayul Mahmud, akwai ar-ra'ayul mazmum, akwai ar-ra'ayul mutawaqqafu anhu. Akwai ra'ayi wanda yake ya dace da gaskiya da adalci da kuma abin da shari'a ta zo da shi. Akwai kuma ra'ayin da son zuciya ya shiga cikinsa da jahilci. Akwai kuma ra'ayin da ba za a zarge shi ba, ba za a yabe shi ba. To duk wanda ya ijtihadi ya dace yana da lada biyu, in ya kuskure da kyakkyawan niyya yana da lada ɗaya. Kissa ta tabbata ingantacciya dangane ga ilimin Abdullahi bin Abbas tun yana yaro. Wata rana Sayyidina Umar yakan shigar da Abdullahi bin Abbas cikin manyan sahabbai, kuma gashi ɗan ƙarami. Wannan abin sai yake wa wasu sahabbai ciwo, yaya za a ɗauko yaro da bai wuce shekara 12, 13, 14 ba a dinga sa shi cikin manyan sahabbai? Sai Sayyidina Umar yake ce musu, kun fa san matsayinsa, Allah ya bashi ilimi da zaka'i, ba wai shekarunsa na duba ba, fasaharsa da iliminsa na duba. Sai ce, to amma zan gwada shi wata rana a gabanku. Wata rana an taru a majalisar Sayyidina Umar, sai yake ce musu, yau zan gwada kowa zai iya fassara min idza ja'a nasrullahi wal fath. Wasu suka ce wannan aya tana nuna mana in mun ga addini yayi ƙarfi ana shiga addinin musulunci, to mi ta tasbihi muna tahmidi. Wasu kai shiru. Sai tambayi Abdullahi dan Abbas, kai ma haka kake gani? Yace a'a. Yace me kake gani? Yace wannan sura tana mana bishara ne kuma tana sanar da mu cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya isar da sako, Allah zai karɓe shi zuwa gare shi. Yace to ni ma haka na fahimci wannan sura. Yace to kun ga dalilin da yasa nake shigo da shi cikin ku, domin in nuna muku matsayin da yake da shi. Wannan ya isa Abdullahi bin Abbas daraja, kuma ya bar zuriya mai yawa a duniya wanda har suka yi ƙarfin da suka iya kafa gwamnatin da ake kiranta daular Abbasiyya, wanda an ce daga zuriyarsa kaɗai jikoki da jikokin jikoki an samu mutum sama da 10,000 wanda suka fito daga zuriyarsa, da sarakuna da masu mulki da masu kuɗi da talakawa da malamai da waliyai da salihai, duk daga zuriyan Abdullahi bin Abbas. To Allah ya saka masa da alheri akan abin da ya yada na ilimi, kuma ya ƙara mai yardarsa a gare shi.
يا مسلما أهوى ولا يهواني قلبي بكى متسائلا.
Nan za mu tsaya a cikin wannan shiri namu na kundin tarihi. A madadin mai ɗauka mana wannan shiri Hassana Salisu Abubakar da kuma sashin addinin Musulunci na gidan Radio Freedom, ni Muhammad Amin Ibrahim nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
عن إخوة الإيمان أتراهم قد ألجموا فارتاع كل لساني أتراهم قد خدروا.